Ta dawo.
Yan dawaki mai murna.
Baba Jobe ya dawo.
Da gidanmu Tijjani ba zai zubar da kowa ba.
Rimin Gado har Tofa.
Maliyar mu ta dawo.
'Yan dawaki mai murna.
Baba Jobe ya dawo.
Kamar yadda jama'a suka sani, wannan gini da suke kallo yana ɗaya daga cikin gine-ginen da Right Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe, ɗan majalisa mai wakiltar Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, yake gabatarwa a wannan ƙananan hukumomi namu, Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado. Kuma wannan na ɗaya daga cikin waɗanda ake gabatarwa a cikin wannan rizki. Suna da yawan gaske bila adadin, amma wannan ginin na ɗaya daga cikin waɗanda aka fara daga sati 2 da suka wuce kawowa wannan rana.
Kana so ka gaya mana kenan ba wannan shine na farko ba?
Suna da yawa, ai akalla sun kai kamar guda 15 waɗanda ake gabatarwa daga sati 1, sati 2 zuwa wannan lokacin. Kamar yadda ke kallo, wannan sati 2 da ya wuce, inda kin zo nan wajen ba komai a wajen. A cikin sati 1 zuwa 2 aka fara, cikin ikon Allah kuma gashi nan da sati guda, kamar yadda masu gini suke sanar mana, za su kammala wannan gini. A mazaɓu kuma daban-daban ana can ana gabatar da irin waɗannan gidajen da irin waɗannan ajujuwan. Ajujuwa ne, wani wajen guda uku, wani wajen guda shida, wani wajen guda biyu da sauransu. Kamar nan da yake kallo, su sun samu ajujuwa ne guda shida da ofis ɗin principal ake gani su.
Masha Allah, yanzu idan muka so zaka iya gaya mana wasu gurare ko guda biyu ne inda aka gine-gine?
Sosai ma, zan iya faɗan ma guda 10 ma. Akwai a Tattarawa, akwai a Kaleku, akwai a Sarauniya, akwai a Dawanau, akwai a Jobe. Suna nan da yawa, kamar da gami sun kai guda 15 waɗanda ake gabatarwa a cikin wannan lokacin da muke ciki a mazaɓu daban-daban na Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, wanda Right Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe yake gabatarwa ga al'ummarsa don ba da gudunmawa a ɓangaren cigaban ilimi.
Wanda yake wannan aikin gine-gine, mun ji labarin ya daɗe akan kujera.
Ƙwarai ma.
To kuma iyakacin aikin da yake nan waɗannan ayyuka?
Kai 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 kai, hakin ma ban dariya ma. Ai ina sanar da ke cewa Right Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe daga zuwansa majalisa kawo yanzu a Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado ba shi da sa'a wajen aikace-aikace. Tun da aka fi wa'innan ƙananan hukumomin Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gado, idan aka ce kowa ya ci ciko ayyukansa ya taho da su, to a ƙaramar hukumar nan tamu guda uku sai dai ya samu ƙannai, ba shi da sa'a ballantana yayye. Ayyukansa suna nan da yawa. Ai waɗannan a cikin sati 2 aka gabatar da su. Idan zan gaya miki aikace-aikace Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe, to wannan lokacin bai isa ba mu dama da zamu faɗa ba. Gobe idan Allah ya kai mu ma, akwai motoci guda 10 da ya ba wa 'yan gidansa halal malal, waɗanda mota ce Sharon guda 10 waɗanda za a yi lancin ɗinsu gobe. Ina magaita ku idan za ku don Allah ya kai mu.
Rimin Gado har Tofa.
Maliyar mu ta dawo.
Yan dawaki mai murna.
Baba Jobe ya dawo.
Da gidanmu Tijjani ba zai zubar da kowa ba.
Rimin Gado har Tofa.
Maliyar mu ta dawo.
'Yan dawaki mai murna.
Baba Jobe ya dawo.
A Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe mutumin kirki ne, kuma Allah ya kaddara tun daga lokacin da ya fara takara 2003 muke tare zuwa yanzu, kuma ba mu taɓa samun sauka daga kan layinsa ba. Alal aƙalla mu muna ɗaya daga cikin 'yan amanarsa, kuma duk wanda ya bi Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe to zai yi alfahari, domin ni ina ɗaya daga cikin waɗanda a rayuwata in dai mutum ne wanda kai mu'amala da shi ta duniya, to ba mutumin da zan yi alfahari da shi irin Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe.
To baba, wani irin alfahari kenan za ka yi da shi a yanzu wanda za ka gaya mana?
To alfahari da yawa, an yi abubuwa da yawa, amma alal aƙalla yanzu bai wuce kwana 20 ba, Injiniya Tijjani Abdulkadir ya zaɓe mu mu 20, ya ba mu motoci mai ƙirar Golf Wagon, wacce kowacce ta haura naira miliyan 1,700,000. Ina ɗaya daga cikin wanda suka amfana da wannan, kuma akwai mutane da yawa wanda aka ba wannan abubuwa, kuma shi dama halinsa ne. Yes, halinsa ne.
To baba, batun talaka kuma inda ba 'yan siyasa ba, su kuma a wannan mataki suke kenan?
To maganar talakawa, ai mu da muka raka ma sun fi mu amfana, domin ba inda za ki shiga ba ki samu aikin Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe ba. Mazaɓin nan 38, kurfa kurfa, borehole, irin wannan ayyukan ku da kike gani, shi yanzu an ce zo ya lissafa su, ba za su lissafa ba. Ai kullum cikin aiki ki.
Ina za ka aiki, ina ka fito aiki. Makarantu da yawa, boreholes, babura, motoci, injin markaɗe, injin taliya. Babu abin da Injiniya Tijjani baya ba wa talakawa.
Da wani ya ga nan gaban sarki ya riƙa gune min abin da babu kyau yadda in yi a ɗaure ni. Ruwa na don ina ƙauye ka kayi man a yau.
Ya ga nan ba ƙauye. Mutumin Kano ba mahaukaci ba ne. Ta, ta, haka fa.
To kamar da yadda kuke gani, wannan gini dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Tofa, Rimin Gado, Honorable Engineer Tijjani Abdulkadir Jobe, dan majalisar mun na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Tofa, Rimin Gado ya kawo sa, wanda a yanzu haka aikin yana matakin DBC, wanda insha Allahu muna sa ran nan da wata ɗaya insha Allahu za a kammala aikin.
To alhamdulillah, menene kenan dalilin wannan aiki nasa shi muke so mu ji.
To da farko dai magana ta gaskiya, an duba cancanta ne da kuma cunkoso na yadda ɗalibai wasu ba ma sa samun dama zama a cikin aji domin ɗaukar darasi, wanda in ban manta ba a kwanakin baya mun taɓa zuwa mun tarar da ɗalibai a waje ma a gindin bishiya suke karatu, wanda yawan cunkoson yaran da ake samu wanda ba sa samun damar shiga aji domin ɗaukar darasi, wasu ba ma sa zuwa makarantar, wasu kuma in sun zo ba sa samun damar shiga aji, wani sai ya ga ajin ma ba ma inda malami zai tsaya ma domin ya koya ɗalibai abin da zai koya musu. Wanda idan ba mu manta ba ma a baya Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe shine ya renovating ɗin kusan ajujuwan makarantar gaba ɗaya, aka yi musu silin, aka yi musu fenti, kyaware da sauran dukkanin abubuwan da suke buƙata a cikin makarantar, wanda ko wata 5 ba a yi ba da yin wannan aikin ya ƙara waiwayo makarantar a daidai wannan lokaci.
Da wani ya ga nan gaban sarki ya riƙa gune min abin da babu kyau yadda in.